Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayyan, kashi na 22. Murmushi Nimra ta yi, sannan ta janye hannunta daga cikin riƙonsa. Gani take idan har ta yi magana kamar ta ɓata lokacinta ne akan banzar magana mara amfani. Shirin da kika yi yana cikin alamun amincewarki. Wannan shine abin da ya kawo ni asibitin nan don na samu tabbaci akan son da kike min. Ba zai sa ki bari na sha wahala ba. Idanuwanta ta limshe tana yaƙar zafin da zuciyarta ke mata. Ba ta so ta ɓata shirin da take so ta yi. Ba ta kuma so ta yi maganar da za ta sa su Umma za su ji su gane abin da ke faruwa, domin bata san me mum take shirya masu ba. Agogon hannunsa ya kalla, sannan ya kalli abincin da ke gefenta. "Wannan abincin naki ne kika ƙi ci?" Ya tambaye ta yana ɗauko abincin. Ya caka cokali ya kai bakinsa, sai kuma ya lumshe idanuwansa. "Wow, abincin mom ne wannan. Kin san rabona da na ci girkinta tun washe garin kawo ki gidana." Ya faɗa yana sake kaiwa lomar bakinsa. Sannan ya ɗebi wani ya kai saitin bakinta. "Buɗe bakinki na baki ki ji daɗin da yayi." Kanta ta kawar gefe ba tare da ta yi magana ba. Hakan ya sa ya kai bakinsa ya ci gaba da cin abincin hankali kwance. Bai sake mata magana akan ta ci ba har sai da ya ci fiye da rabin abincin sannan ya ajiye. Ya ɗauki tissue ya goge bakinsa. "Kin ga duk wanda ya zo zai ɗauke ki. Kin ga duk wanda ya zo zai ɗauka ke kika ci abincin. Ni ba zan takura maki akan ki ci ba, domin ban san dalilin da yasa kika ki ci ba." Kanta ta gyaɗa tana lumshe idanuwanta yayin da zuciyarta ke yaba ƙarfin hali irin na Sultan. "Bari na je na kawo miki wani abu na musamman wanda za ki ci ba tare da an roƙe ki ki ci shi ba," ya faɗa yana tashi akan ƙafafuwansa. Kanta ta gyaɗa tana lumshe idanuwanta yayin da zuciyarta ke yaba ƙarfin hali irin na Sultan. "Bari na je na kawo miki wani abu na musamman wanda za ki ci ba tare da an roƙe ki ci shi ba," ya faɗa yana tashi akan ƙafafuwansa. Ya ƙaraso saitinta ya rusuna ya sumbaci goshinta. "Ki wartsake haka nan, domin ba lallai na sake iya kwana ni ɗaya a gida ba." Hannunta ta sa ta goge wajen da ya sumbata ɗin tana bin sa da harara, wanda ya sa shi yin murmushi. "Ba dai haushi na kike ji ba?" ya tambaye ta. "Ko dai kin zama kurma ne? In dai haka ne zan kai a yanka miki maƙogwaronki, dan ba zan iya zama da kurmar mata ba," ya faɗa yana yamutse fuskarsa. "Abin zai min yawa, ga rashin kyau da gajeren gashi, ga kuma rashin magana," ya faɗa yana ya rufe hannunsa ƙasa. Bata dai magana ba don ta san muddin ta buɗe baki da zummar yin magana to kamar ta bashi wani matsayi ne ma. Shirin nata zai iya zama alkhairi domin ya ɗauki kansa a matsayin mahaukacin da ke ta haushi babu mai kula shi. Shigowar Aziza ce ta katse musu kallon kallon da suke yi ba tare da ta kalle shi ba. Ta samu wata farar kujera ta ja ta zauna tana kallon Nimra da ita ma ta mayar da kallon ta kan Aziza. "Ya jikin naki, Nimra ce?" Aziza ta faɗa da murmushi akan fuskarta. Ido Nimra ta lumshe tana gyaɗa mata kanta kafin ta buɗe bakinta. "Da sauƙi Aziza ce, ban yi tsammanin zaki zo ganina ba," ta faɗa tana kallon Aziza. Murmushi Aziza ta yi, "Ke ma kin san ba zan iya zama idan ba har na ji baki da lafiya. Ko da a ce nisan da ke tsakaninmu yayi nan da bangon duniya. In dai har ina da damar zuwa to tabbas za ki ganni a gabanki. Ba kya fushi da ni, Aziza ce?" Ta tambaya da raunin murya. Kamo hannunta Aziza ta yi ta saka a cikin nata hannun. "Ba na taɓa fushi da ke Nimrati, domin na san duk abin da zai mun ba duk abin da zaki mun ba don zuciyarki ta so kike mun ba. Wataƙila ke da kika faɗa ɗin sai kin fi ni jin haushin abin. Akwai mutane da yawa da suke buɗe ƙofa su shigar da zambo a cikin amincin da aka ba su. Wasu kuma sukan hau matattakalai dubu don su cutar da wani, daga ƙarshe gadar ta kare takan kare da su su rikito su faɗi. Dan ɗan ƙaramin kuskure za ka aikata a rayuwarka ya zame maka masifa har ƙarshen rayuwarka." Ta yi magana tana kallon Aryan Sultan da shi ma yake kallon ta. Ko bai sani ba ya san wannan maganar da shi take yi. Ni nakan yi dogon tsinkaye a cikin lamurana. Na hango tarin alkhairin mutum kafin na yanke hukunci akan sharrin da ya aikata min. Nimra, daga yanzu ba na son ki a wannan Nimra, domin kasancewarki a haka cutuwa ce. Ba iya kanki kike cutarwa ba, har wanda ke kusa da ke za ki cutar da shi da shirinki. Murmushi ta yi sannan ta zame hannunta daga cikin na riƙon Aziza. Ta fara kallon window da ke saitinta. "Na ɗauka mun gama wannan maganar tun daɗewa Aziza ce. Me yasa za ki shigo da ita yanzu?" "Ina jin daɗin rayuwata a haka. Ina jin daɗin yadda komai yake zuwa ya gifta akan idanuwana ba tare da na nuna na damu da su ba. Aziza, idan Nimra ta ɗauki alƙawari ba ta taɓa karya shi, kin sani. Balle abin da ya shafi rayuwarki. Ba zan bari ki kuka saboda rashina ba, ni ma ba zan so ki dawo min da dafaffen kundin da na rufe shi ba."
Ni kawai Nimra ce da take zaune a wani zagayayyen ginin da aka ajiye ta, aka kuma katange ta da ƙetare iyakarta. Ina karɓar duk abin da aka zo min da shi, ina kuma bayar da fiye da abin da aka zo min da shi ɗin, ciki har da abotar ƙarya, soyayyar ƙarya da kuma girmamawar ƙarya. Ta ƙarasa magana tana kallon Aryan Sultan da murmushi akan fuskarta. Sai ya samu kansa da jin wani iri a zuciyarsa, ya samu kansa da jin kunyar maganar domin gani yake kamar yarfa take masa. Aziza ce, mutanen duniya sukan koyar da kai darussa mai yawa, ko da ba ka shiga aji an koyar da kai ba. Sai dai baka gane amfanin darasin nan har sai ka sauya daga zafin taka zuciyar. Na ji daɗin alƙawarin da na ɗauka maki da na cika shi, na kuma samu riba mai yawa a cikinsa. Ta ƙarasa maganar tana kwanciya a kan gadon da rufe idanuwanta. Na yafe wannan alƙawarin Nimra. Na sauke miki wannan nauyin, don Allah ki dawo a yanda kike, domin na ji a raina kin sauya ɗin kamar yadda kika faɗa min, tunda har zaki iya korata akan abin da bai kai ya kawo ba. Aziza ta faɗa tana haɗe hannunta waje ɗaya alamun roƙo. Hakan ya sa Aziza yin dariya, dariya mai sauti wanda ta manta yaushe rabon da ta yi ta. Lalle duniya 'yar ƙarama ce kamar dai yadda Aryan Sultan ya faɗa mata. Duka su ma tsayawa suka yi suna kallon ta har Aryan Sultan da bai fahimci mai dariyar ta take nufi ba. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta miƙa wa Aziza hannunta. Shigar da hannun nata ta yi cikin nata sannan ta tashi daga zaunen da take. Dan ce makaman da ya tattake. Kama ta Aziza ta yi sannan ta taka akan kafafuwanta har sai da suka zo kusa da Aryan Sultan sannan ta tsaya tana kallon sa kamar yadda yake kallon ta. Sai ta samu kanta da yin dariya. Ta ɗaga masa hannunta tana lanƙwasa su. Duniyar nan ‘yar ƙarama ce Hassan Haisam. Idan ka tafi ka zagayo sai ka ga ka dawo inda ka bari a ɗan ƙaramin lokaci. Ba lallai ka manta abubuwan da suka faru a baya ba, amma ni zan zama makarar ruwan alƙalaminka. Za ka yi rubutu da ruwan da ya fi kowanne tsada. Zan gasa aya a cikin hannunka har sai ta soyu kuma ta zubo da kanta. Ka yi abin da za ka iya, ka yi abin da za ka iya a baya. Ka zuba ido ka jira nawa martanin Hassan Haisam. Sannan kuma ta fara tafiya akan ƙafafuwanta. Aziza ta yi murmushi tana kallon Aryan Sultan. Ta ɗaga hannunta ɗaya sannan ta dangwala babban ɗan yatsarta ya koma ƙasa. Har sun kawo bakin ƙofa sai suka ga an buɗe ƙofar. Haka yasa suka tsaya. Muƙabil ne ya shigo sai Mom da Abba da Umma da suke biyo bayan su. A'a, ina zuwa haka? Mom ta faɗa a cikin murmushi, na gaji da kwanciya da zaman ne, shi yasa na ce ta kama ni mu zagaya. Jikinki har yanzu babu ƙwari Nimra. Ki bari an jima da kaina zan zagaya da ke. Muƙabil ya faɗa yana kallon fuskarta da murmushi akan fuskarsa. Sai ta samu kanta da murmarsa da martanin murmushin. Na gode da kulawa yayana. Ta faɗa tana jan kalmar yayana ɗin. Idon Aryan Sultan ya rumtse yana jin wani ɗaci na huda zuciyarsa. Yana tahowa har zuwa maƙoshinsa. Me ke shirin faruwa da shi ne? Abin da yake tambayar zuciyarsa kenan, sai dai bai samu amsar da za ta gamsar da shi ba. Face na kasancewar muƙabala tsakaninsa da matarsa. Zo mu je ki zauna ku gaisa da abbanki a natse. Mom ta faɗa tana taro ta daga riƙon da Aziza ta mata. Ya kasance sun saka ta a tsakiyarsu. Har sai da suka zaunar da ita akan gado sannan ta ɗago da kanta ta kalli abbanta da shi ma yake kallonta da murmushi akan fuskarsa. Ta lura a watannin da ta yi abbanta ya sauya ƙwarai. Farinsa ya fara dawowa ga 'yar ƙibar da ya. Wannan ya nuna mata cewar hankalinsa yanzu a kwance yake. Ya jikin naki Nimra? Maganar Abba ya katsar mata gajeren tunanin da ta lula. Da sauƙi sosai Abba na. Masha Allah. Allah ya ƙara sauƙi ya baki lafiya. Na ji an ce gobe za a sallame ki ma domin yanayin jikin naki akwai ƙarfi sosai. Kai ta gyaɗa ba tare da ta yi magana ba. Sun daɗe a nan don kusan ma yini suka yi sannan suka koma gida suka bar Aziza a wajen. Washe gari tun safe aka sallame su a asibiti don haka suka fara tattara kayansu. Sai ga Aryan Sultan ya zo shi idanuwansa a tsatsaye. Ya fara haɗa kayan zai ɗauka ya kai motarsa. Ajiye kayan nan Hassan, Muƙabil zai shigar da shi motarsa saboda gida za mu wuce da Nimra. Sannan maganar da na maka tun farko har yanzu ina nan akan bakana. Kwanaki 2 sun wuce, kwana ɗaya tal ya rage maka. Lalle ka aiko min da saƙon tsakanin yau da gobe, idan kuma ba haka ba. Kai Mom ta gyaɗa tana kamo hannun Nimra ɗin. Muƙabil da Aziza suka bi bayanta da kaya a hannunsu. Bin sai da ido domin lakar da ke jikinsa duk ta saki. Ba shi da wani kuzarin da zai iya ɗaga ƙafarsa ma ya bi su. Wai dama mom da gaske take masa? Wannan tambayar yake yi wa kansa, ba shi kuma da amsar da ta wuce. Eh, domin yanayin mom ɗin na yau ya fi ba shi tsoro. Ganin dai da gaske tafiya za su yi su bar shi, hakan ya sa ya bi bayan su, sai dai bai cin masa ba domin ƙuran motar ya gani ta wuce shi da gudu. Wanda ya san aikin Muƙabil ne, domin wannan yana daga cikin ɗabi'arsa.
Motar sai ya kai wa bugu, yana jin komi da ke kansa ya toshe, domin duk yanda zai so mom ta bashi Nimra, ba za ta bashi ba. Shi ba wannan ne damuwarsa ba. Cikin sanyin jiki ya shiga motar sai kunna, yana jin zuciyarsa na masa zafi. Domin yanzu madogara ɗaya gare sa shine Dad, duk da shi ma ya fi girmama buƙatun mom akan nasa. Wani lokacin har mamakin soyayyar iyayen nasa yake. Haka da ya nufi kamfanin su kai tsaye ya ofishin Dad ya shiga, ya same shi yana ta cike fayil. Da salama ya shiga, hakan ya sa Dad ya amsa masa yana mai da kallon sa wajen abin da yake. Ƙarasawa ya zauna a kujerar da take fuskantar Dad ɗin, ganin ba zai ɗago ya kalle shi ba, ya sa shi gyaran murya. An sallami Nimra daga asibiti yau. Na sani, Dad ya faɗa yana ci gaba da rubutunsa. Mom ta tafi da ita gida, Dad, ta hana ni matata da sani na, ya sake bashi amsa. Baki ya buɗe yana kallon Dad ɗin cikin sanyin murya ya ce, sannan kuma Dad ta ce na sake ta nan daga yau zuwa gobe, ta faɗa min. Nan ma ci gaba da yin rubutunsa. Dad, me yasa yanzu baka so na ne? Inda a ce da ne na zo wannan ofis ɗin zaka ajiye rubutun ka kalle ni. Amma yanzu ban san me na maka ba, tun shigowa ka ƙi kallo na, balle na sa ran ma zaka bani amsa. Gashi ina magana akan abin da ya shafi rayuwata, kana bani amsa da ka sani Dad. Ka sani tun kafin na sani, amma kuma baka hana mom aikata abin da ta yi niyya ba. Bayan na san da a baya ne tun kafin na ji zaka dakatar da ita. Me yasa ka daina suna Dad? Ya ƙarasa maganar hawaye na sauka akan fuskarsa. Tashi ka fita Hassan. Ya bashi amsa yana ɗagowa da kansa. Fuskarsa babu alamun fara'a ko kaɗan. Dad, ka fice min a ofis na ce Hassan, ya faɗa da tsananin tsawa. Tashi ya hawaye yana sauka akan fuskarsa cikin sanyin jiki. Ya fara ajiye takunsa yana jin duniyar na masa duhu. Mutanen cikinta duk sun ƙi shi. Sai da ya kai bakin ƙofa sannan ya tsaya ya jiyo yana kallon Dad ɗin. Wallahi ko da duniya za ta taru da mutanen cikinta, ba zan saki Nimra ba, Dad. Sai dai ku ci gaba da ajiye ta a gidanku da igiyar aure na. Duk kuma wanda ya kuskuren zuwa ko da kusa da inuwarta ne da sunan santa, sai na yi ƙararsa. Yana gama faɗar hakan ya ja ƙofar ya fice, sannan ya bugo musu ƙofar da ƙarfi. Murmushi Dad yana girgiza kansa, kana ya ci gaba da yin rubutunsa. Tun da ya fice daga ofishin yake zagaye a garin, ya rasa takamaimai inda za shi. Shi kam wasu ranakun rashin sa'a ne. Haka suka kunno cikin rayuwarsa, ya tabbata har da munafurcin wannan Aziza ɗin da yake mata kallon Salihai. Karkata akalar motar sai ya shiga asibiti yanzu, mutum ɗaya ne kawai mafitarsa, Mutallab Abdulmalik. Da haka ko a waya bai kira shi, ya yi ma ofishinsa tsinkaye. Ya sa da samun sako yana ɗan rubuce-rubuce a cikin fayil. To fa, yau Hassan Haisam ne ya zo asibiti, asibitin ma ofishina? Mutallab ya faɗa yana murmushi akan fuskarsa. Shi ma murmushin Mutallab ya yi har zuwa lokacin da ya zauna akan kujerar da take fuskantarsa. To, ya na iya tunda ka ƙi ni? Ko a waya ma na kira ka, bana samun ka saboda ka sa ni a cikin baƙin jadawali. Dariya Mutallab ɗin yayi, har da sharri ma za ka min kuma, Yarima? Kai ne dai baka kira na, shi yasa ma baka same ni ba. Na san halinka ya Mutallab, ba abu ne mai wahala ba ya kasance ka rufe ni ɗin. Ba ka gwada kira ba, da ka same ni, ya aka yi ne? Ko ka zo ganin likita ne? Kai ya gyaɗa masa, na zo ne a min dashen zuciya. Ya faɗa kai tsaye, wanda hakan ya sa Mutallab gyara zama zaman farin gilashin idonsa, kamar yaya dashen zuciya? Kai ya gyaɗa masa cikin son bashi tabbacin maganarsa. Ina son ne a cire min zuciyata a sa min wata. Watan ma irin ta mutane masu sauƙin hali da kuma kawar da kai. Ban gane ba, Mutallab ya faɗa da tsananin mamaki akan fuskarsa. Ajiyar zuciya Aryan Sultan ya sauke, ina so ne na baka haƙuri akan abin da ya faru a wancan lokacin. Sai dai ban san ta wata hanya ne zan baka haƙurin ba, amma dai abu ɗaya na sani, shine kuskuren da na tafka wajen rashin jin maganarka, wanda da a ce na ji shawararka ko na saurari maganarka, da na zama mai sauƙi da kuma rangwame a tare da matata. Da babu abin da zai sa a karɓe min matata, da kuma yanzu muna a cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Me kake son faɗa min a sauƙaƙƙen harshe, Aryan? Ni wannan dogon jawabin naka sam na kasa gane shi. Mom ta karɓe Nimra daga gare ni Mutallab, ta kuma bani dama nan da gobe akan na je mata takardar sakinta. Dad kuma ya bi bayan maganarta, dan da na je masa ma bai saurare ni akan maganar ba. A yanzu bango ɗaya gare ni Mutallab, kai ne kuma wannan bangon da zan dafa na tashi. Kai ne zaka iya zuwa ka samu mom ka ba ta haƙuri ta yarda ta bani Nimra Mutallab, ka min wannan taimakon. Ya ƙarasa maganar yana haɗe hannayensa waje ɗaya. Murmushi Mutallab yayi, sannan ya kwantar da kansa a cikin kujera yana lilata a hankali. Kamar ka yi ɓatan kai ne Hassan Haisam.
Domin ni likita ne da yake duba marasa lafiya kaɗai, ba wai wanda yake kutse a cikin al'amura da suka shafi rayuwar aurensu ba. Ni Dr. Mutallab Abdulmalik ne, ba ɗan Hisba ba. Ɗago da kansa Aryan yana kallon Mutallab da mamaki kwance akan fuskarsa. Kai Mutallab ɗin ya gyaɗa masa, murmushi kwance akan fuskarsa. Ka ji ai abin da na ce, ni dakta ne ba mai gyaran aure ba. Ina fatan ka tuna wannan, ka kuma san da ita. Tashi Aryan yayi sannan ya kalli Mutallab, yana jin zafin zuciyarsa na ƙaruwa. Wato dai ɗan adam ba ya iya masa ko kaɗan. Duk lokacin da kake son ya taimaka maka, shi kuma a lokacin yake nuna jin shi shi wani ne. Na manta fa ƙwarai. Ashe kai mai kula da marasa lafiya ne, wanda yake shan magani don ya kare kansa, wanda baya iya kare abin da ya matso kusa da shi, balle ya tare wa waninsa. Mutallab Abdulmalik, na gode da tunatar da kai. Yana gama faɗa hakan ko ya fice a ofishinsa. Yana jin anya akwai ranar da ya taɓa jin tozarci kamar wannan ranar? Wai kamar shi mutane suke so su maida mahaukaci? Kowa ya je wa da magana akan matsalarsa, sai masa dariya yana masa kallon shaka tafi. Babu wanda zan ƙara tunkara akan wannan matsalar, da kansu za su neme ni, ya faɗa yana ƙara gudun motarsa. Har ya shiga gidansa ya fara haɗa kayansa ya shigar da su cikin mota. Sannan ya ɗauki takarda ya yi rubutu gajeren layi ya fice a gidan ba bayan ya kulle ko ina. Lokacin da ya fito ya samu Baba mai gadi yana tsaye yana jiransa. Yallaɓai, ya jikin Hajiya kuwa? Hankalina ya tashi da ban ji daga gare ku ba tun bayan ficewar ku. Da sauƙi baba, yanzu tana gida ne za a kula da ita saboda tafiyar da zan yi. Dan Allah ka kula da gidan sosai. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi ta. Allah ya ƙara sauƙiya. Ya tsare hanya kuma. Amin ya Allah. Baba. Ya faɗa yana shigewa motarsa, shi kuma baba mai gadin ya bi shi da kallo yana mamakin sauyin da aka samu ga ubangidan nasa, domin lokuta masu yawa yakan gaishe a cikin halin ko in kula, musamman da doguwar gaisuwa ma ba ta haɗa shi da shi. Amma yau kuma shi ne yake sanar da shi tafiyar da zai yi. Lallai duk yanda aka yi wani abu ya faru, ko mai kyau ko kuma mara kyawu. Lokacin da Aryan Sultan ya fita ya nufi gidansu kai tsaye, bai tsaya bai shiga ba. Ya ba wa mai gadi takardar sannan ya sa kai ya wuce abinsa. Yana jin jikinsa kamar ba nasa ba, yana jin rayuwarsa ta sauya. Wani sanyi yana ratsa duka sassan jikinsa da gabansa, kamar ya yi ganganci da kasada da kuma saurin karaya. Sai dai ba zai iya jurar tawaye daga wajen kowa ba, kowa ɗin ma har da iyayensa mafi soyuwa a zuciyarsa. Lokacin da mai gadi ya kai takardar wajen Mom, ya same su suna zaune su uku, ita da Aziza sai Nimra da take kwance suna kallo. Ya mika wa Mom takardar ya ce in ji Aryan, sai da gaban ta yi mummunan faɗuwa kafin ta karɓi takardar a cikin sanyin jiki. Hannunta har rawa yake ta fara warware takardar. Ƙaramin rubutu ne da bai wuce layi biyu ko uku ba. Kowa ya juya min baya, babu wanda yake sona a yanzu, amma ina da tabbacin Nimra tana sona. Ba zan iya sakinta ba, don haka na bar muku garin har zuwa lokacin da zuciyarku ta huce a kaina. Ƙofa Mom ta yi sannan ta kalli mai gadin, yana ina yanzu? Yana bani takardar ya tafi, dama ko fitowa bai yi a motar ba. Kai Mom ta gyaɗa, shikenan, tashi ka je bakin aikinka. Tashi yana risinawa, na bar ku lafiya Hajiya. Daga hakan ya fice ya bar falon. Za ka dawo ka same ni akan bakana. Mom ɗin ta faɗa tana sake jera ƙwafa. Me ya faru Mom? Aziza ta tambaya tana jin tsoron amsar da za ta dawo mata. Takardar ta miƙa mata ba tare da ta yi magana ba. Hakan ya sa ta warware ta cikin sauri ta fara karantawa. Sai da ta gama sannan ta sauke ajiyar zuciya. Menene Aziza ce? Nimra ta tambaye ta. Aryan ya ji tsoro ya gudu dan bai shirya barin ki ba. Ta faɗa cikin sigar tsokana. Ido Nimra ta lumshe tana murmushi ba tare da ta yi magana ba. Ya ce kowa baya son sa, amma yana da tabbacin ke kina son sa, da haka ba zai iya rabuwa da ke ba. Dariya Nimra ta wanda ba ta da ƙarfi sosai, ba tare da ta ce wa Aziza komai ba. Da gaske ne kenan kina son sa? Kada mu ɓata lokacin mu a banza fa. Ki zame ki bi mijinki, ba mu sani ba. Mom ta magana tana tasowa kusa da Nimra. Ido Nimra ta fito waje tana kallon Aziza da ita ma kallonta take yi. Kai ta sunkuyar ƙasa ba tare da ta yi magana ba. To bari ki ji da kyau, idan ma kina son sa ki gaggawar cire shi a zuciyarki, domin kin rabu da shi kenan har abada. Ni ba zan iya ci gaba da ganin wannan rashin ajin ba. Duk izayar da yake miki, amma har ya samu ƙwarin gwiwar cewar ke kina son sa. Kenan ke kika ba shi damar ya dinga wulaƙanta ki san ransa. Mam ta sake faɗa tana jin kamar ta rufe Nimra da duka. Gashi ta ki mata magana, hakan ta yi ta faɗanta ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Da ƙarshe ta sake jaddada mata ta raba aurenta da Aryan ta gama. To masu saurare.